Rayuwar Zakiyya, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. To ita aka fara kawowa makarantar, sannan Hamida da Fatima. Da gudu suka runguma juna suna murna. Bayan sun huta, kowa ya fito da tsarabar da ya kawo wa ɗan uwansa. Kamar yadda Zakiya duk abin da ta siya, sai da ta siyo musu, su ma haka suka tashi suka gyara ɗakin nasu. Sannan kowa ta kwanta tana baccin gajiya. To sun fara JSS2 ɗinsu a sa'a, duk makarantar kowa ji yake da su, don sun zama kamar taurari. Ga kyau ga ilimi ga kuma iya gayu. Akwai wani uncle ɗinsu ana ce mai Uncle Aboki, matashi ne mai ji da ilimi da kuɗi, ga iya gayu. Yana masifar son Zakiya, amma yanayin tsiwarta ya sa yake shakkar faɗa mata. Su Hamida ya samu ya sanar musu, su kuma suka same ta suka faɗa mata, don jin amsar da za ta ba shi. Ku biyo ni. Numfashi ta sauke a hankali ta ce, "Ni fa in gaya muku ba soyayya ce a gabana ba, karatu na zo yi." A zuciyarta kuma ta ce, "Ya zan yi da auren da ke kaina?" Su Hamida ne suka sa ta a gaba suna ta lallashi a kan ta yarda da shi, su ma ai ba za su goyi bayan ya hana ta karatu ba. Da suka ishe ta da surutu ta ce ta ji ta yarda. Wani ihu suka sa suka ce dama ana so ana kaiwa kasuwa. Tashi tai tana bin su suna gudu, suna ta dariya, da ta gaji ta zube a kan katifa. Su ma zubewa suka yi suna mai da numfashi. Da yamma da ta tashi ba ta jin daɗi. Ciwon mararta ne ya tashi. Magani ta sha, don haka ba ta je makaranta ba. Da ta tashi wanka ta yi, ta gyara jikinta, ta yi simple makeup, sannan ta sa ƙaton hijabinta, ta zauna tana jiran su Hamida su dawo, su ɗan zaga makaranta. Da sallama kuwa suka shigo, ta amsa tana hararsu ta ce, "Ina kuka tsaya? Kun san jiran ku nake?" Suka ce, "Wallahi uncle ne ya tsaida mu, wai kina ina? Muka faɗa masa ba kya jin daɗi, gashi nan ma ya zo yi miki ya jiki. Ki fita yana jiran ki." Ta ce, "Ni dai gaskiya ba inda za ni." Da ƙyar suka lallaɓa ta ta fita. Da ta je suka gaisa, ya yi mata ya jiki, ta ce da sauƙi. Ya ce, "To, ga tarin maganganu a bakina, ga shi kuma ba ki da lafiya." Murmushi ta yi ta ce, "Uncle, ai na warke." Ya ce, "Kin tabbata?" Ta ce, "Eh uncle." Ya ce, "To, da farko dai Zakiya, tun da yayanki Kaftan Al'amin ya kawo ki, na ji duk duniya babu 'ya macen da ta yi min sama da ke. Na yi ƙoƙarin sanar da shi a lokacin, sai kuma na fasa, na ga gwara in fara sanar da ke. In kin aminta, sai na tura iyayena gidanku a yi maganar. Sai kuma ƙwarjininki ya yi min yawa, na kasa faɗa miki. Ina fatan za ki amshe ni hannu biyu." Wani numfashi ta sauke, a ranta tana tunanin ta ce mai tana da aure ko kuma ta rabu da shi. A'a, wata zuciyar ta ce mata, ke kina da tabbacin Hamma zai zauna da ke a matsayin mata ne? Gwara ma ki lallaɓa ki samu wanda yake son ki. In ya so, ko Hamma ya sake ki, ba ki da wata damuwa. Wannan shawarar ta ɗauka ta ce mai, kawai sai ta yi tunani. Ya ce, "Ba komai sweetie na, Allah ya sa na ji alkhairi, na baki kwana 3, ina jiran amsa." To ranar da kwana 3 ta cika, Uncle Aboki ya zo, nan ta shaida mai ta amince. Wasa-wasa soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. A makaranta babu wanda bai san labarin soyayyarsu ba. Don haka yanzu sai suka ƙara wani iya yi, don ba mai taɓa su, Uncle Aboki ya ƙyale. Yanzu suna shirin yin jarabawar fita daga JSS3, amma tun ran da Hamma ya kawo ta ba ta ƙara ganinsa ba. Kuma duk sanda za ta je hutu baya nan, ya yi tafiya. Ita yanzu ma mantawa take da shi, amma kuma ko da yaushe yana turo mata kuɗi ta sayi abin da take buƙata. Sun zana jarabawar kammala JSS3 ɗinsu lafiya, inda suka koma gida don jiran sakamako. Sun daɗe suna hutu a gida kafin result ɗinsu ya fito. Sun ci, Don haka suka fara shirin tafiya SS1. Zuwan Uncle Aboki huɗu hutun da suka yi. A nan Anty Asabe ta dinga tsokanar ta tana cewa, ashe kina kandi sai aure? Ita dai sai dai ta yi dariya. Sun fara karatunsu a sa'a kuma sun samu nasarori masu yawa, kuma yanzu sun haddace Alƙur'ani mai girma, sun je musabaƙa kuma dai su ne sun samu kyaututtuka masu yawa. Yanzu suna SS3, sun zama manyan 'yan mata masu ji da kansu da aji. Shirye-shiryen fara NECO suke da WAEC, inda za su haɗa bikin saukarsu da kandinsu. Gaba ɗaya sun shiga busy. Shirye-shirye kawai suke da karatu. Ana gobe za su fara exam. Kusan kwana suka yi suna karatu. Sun fara exam a sa'a, sun kammala, sai fatan jiran sakamako. Ranar da suka kammala jarabawar, ranar aka yi musu saukar karatunsu. An kira ta an mata kyaututtuka. Uncle Aboki ma ya yi mata kyautar tasa. Ba zato ba tsammani, kawai ta ga Hamma ya taso ya miƙa mata tasa kyautar. Ita a tunaninta ba ta taɓa kawowa zai zo ba. Nan ta ga ya ƙara girma da kyau. Bayan an yi hotuna, kowa ya kama gabansa. Suka rabu, ita da ƙawayenta, cike da kewa da kuma kuka. Da ƙyar suka rabu da juna, da alƙawarin kowa zai ziyarci kowa. A haka suka ɗau hanya cikin kewar juna. Tunda suka ɗau hanya ba wanda ya yi wa ɗan uwansa magana. A haka har suka isa gida. Kowa ɓangarensa ya nufa. Tunani yake, wai Zakiyarsa ce ta koma haka? Ta ya yanzu zai nuna mata yadda yake jin ta a ransa? Yana jin ta kamar 'yar uwarsa. Jin ta yake kamar su Basma. Tashi yayi ya fita falo, ya sa Asabe ta kira masa ita. Ai kuwa da sauri ta ce, to yallaɓai. Ta tafi ta kira ta. Lokacin ta shirya cikin wani arnon lace blue mai adon pink. An zuba masa stone. Ta yi kyau sosai. Doguwar riga ce, ba ta ɗaura ɗankwali ba. Ta ɗan yafa shi a kanta ta fito. A zaune ta same shi a kan kujera. A ƙasan ƙafarsa ta zauna tare da cewa, barka da hutawa Hamma. Ya ce, yauwa, barka dai. Shiru ne ya biyo baya, kafin daga bisani ya ce, dama na kira ki ne domin in faɗa miki. Ki ɗebi kayanki daga ɓangaren masu aiki, ki maida ɗayan fat ɗin. Saboda ya kamata ki san cewa ba fa matsayinki ɗaya da sauran masu aiki ba. Mamaki ne ya kama ta. Wai ita Hamma yake bambantawa da matsayin masu aiki? Ba ta yi mai musu ba, ta sa su Anty Asabe suka taya ta ɗiban kayan, ta maida su can. Tunda ta dawo, kullum sai sun yi waya da Uncle Aboki, sai dai kuma ta ƙi ba sa damar ya zo ko sau ɗaya. Saboda Hamma yana nan, ya yi nacin har ya gaji. Ga shi kullum son ta ƙaruwa yake a zuciyarsa. Yau ya yanke shawarar ko ta ƙi ko ta so sai ya je gidansu, don yana ƙishirwar ganinta. Ya shirya tsaf cikin dakekiyar shaddarsa. Kana ganinsa ka ga haɗaɗɗen matashi mai ji da ilimi. A maroon ɗin motarsa ya fita, kai tsaye gidansu ya nufa. Ita sam bata san da zuwansa ba. Ta idar da sallah ta ji Anty Asabe tana ce mata, ta zo baƙonta ya zo. Gabanta ne ta ji ya faɗi, amma sai ta dake. Ta fita can inda shukokin gidan suke, cikin natsuwa. Tun daga nesa ya hango ta, blue black ɗin hijabi ne a jikinta. Ya yi mata kyau sosai, abinka da farar fata. Kafe ta yayi da ido har ta ƙaraso, ta yi masa sallama. Tare da jan ɗaya daga cikin kujerun gurin ta zauna, ta gaishe shi cike da girmamawa. Sannan ta ce, zuwa ba sanarwa, kawai sai dai na ji ka zo, ka ga ko kwalliya ban yi maka ba. Murmushi ya yi tare da faɗin, ai ke ko baki kwalliya ba, kyau kike yi. Dan ni kam kin fi min kyau a haka, abar ƙauna. Shiru suka yi cikin farin ciki da annashuwa. Duk da dai ita tana cikin tsoron kada Hamma ya zo ya tadda shi. Bata san me za ta ce masa ba. Allah Allah take ya tafi. Ai kuwa, tana cikin wannan tunanin sai ga motocinsu sun shigo gidan.
Zumbur ta miƙe, alamun tsoro suka bayyana a fuskarta, amma dakewa ta yi. A hankali yake fitowa daga motar. Idanunsa ba su sauka a kan kowa ba sai a kan Zakiya ɗinsa. Kuma zaune ita da wani? Duk da dai bai san abin da ake kira da kishi ba, amma nan da nan ransa ya wani mugun ɓaci. Yana cikin kakin sojojinsa, cikin natsuwa yake tafiya. Ya ƙaraso gurin ya ce, "Ke, me kike a nan?" Ɗaura fuska ta yi ta ce, "Baƙona ne, uncle ɗinmu ne, kuma shi nake sa ran zan aura." Ita kanta ta yi mamakin kanta da ta iya faɗin maganar. Kallonta yake cikin ɓacin rai. Nan da nan idanunsa suka kaɗa suka yi ja. Cikin tsawa ya ce, "Kafin in ƙirga uku, ki bar gurin nan." Ai kafin ya ƙarasa, saboda tsorata ta bar gurin. Shi kansa Uncle Aboki tsayawa ya yi ganin ikon Allah. Daga gani wannan dai yayan Zakiya ne, don ga kama nan, bare ya ce kishi ne. Don haka a hankali ya ce, "Ka yi haƙuri yayanmu, wallahi na tambaye ta ya fi sau nawa ta bar ni na zo na gana da iyayenta, amma ta ƙi yarda. Ni kaina ban so na fara zuwa gurinta ba tare da na nemi izini ba. Amma wallahi ba wai na zo da niyyar yaudarar ta ba ne, ni aurenta zan yi." Wani kallo Hamma ya yi mai tare da faɗin, "Ok, ba matsala. Zan yi magana da iyayenmu." Ya ce, "To yayanmu, na gode." Barin gurin ya yi. Kai tsaye part ɗinta ya nufa, ya je ya tadda ta tana ta rusa kuka. Kanta ya damƙo ya ce, "Da aurena a kanki kike kula wani? Ina amfanin iliminki? To yau shi ne jan kunne na farko kuma na ƙarshe da zan miki. Wallahi na ƙara ganinki da wani, abin da zan miki ba zai miki kyau ba. Ki bari idan ba aurena a kanki sai ki kula kowane kare, ko kina tunanin akwai wanda zai aure ki ba ki da cikakken asali ne? Burina a kullum bai wuce na ga na samo miki iyayenki na maida ki ga 'yan uwanki ba, kamar kowa, ba ki gata. Amma ke wato soyayya ce a gabanki ko?" Ya ce, "Ko kina tunanin shi saurayin naki zai aure ki in ya san wace ce ke? To wallahi ki nutsu, ki san me yake miki ciwo." Ya sake ta tare da barin gurin. Kuka ta sa mai cin rai. A yanzu Hamma ya tuna mata wace ce ita. A da ta shagala, ta daina wannan tunanin. Sam bata ga laifinsa ba, saboda a kalamansa ba abin da ya yi ƙarya. Ita ɗin mara asali ce, mara gata. Shi ya yi mata duk wani gata a rayuwarta. Ko haka ya bar ta, ba abin da za ta ce masa, tunda ya suturta ta. Ya ba ta ilimin addini da na boko. To ita kuwa mai zai sa ta ƙi mishi biyayya? Ta yi alƙawarin za ta bauta masa har ƙarshen rayuwarta. Amma ta yaya? Tana matuƙar son Uncle Aboki, kuma ta san ko ba daɗe ko ba jima, Hamma sai ya sake ta, don ta san ba zai iya zama da ita ba. Tashi ta ta ɗauro alwala ta gabatar da sallar nafila. Tana addu'ar Allah ya bayyana mata iyayenta. Shi kuwa a ɓangarensa, yana shiga ɗaki ya fara farfashe-farfashen kayan ɗaki, yana huci. Zuciyar maza ta ɓaci, sai da ya ga ya fara ji wa kansa ciwo ya dakata, yana faɗin, "Why? Me yasa za ta yi min haka? Da aurena a kanta?" Zuciyarsa ce ta ce mai, Kai to meye naka a ciki tunda ba son ta kake ba?" A fili ya ce, "Sabo da kare. Mutuncin aure ne, ba don haka ba, ina rayuwa da ita." Ɗayar zuciyar kuma ta ce mai, "Ko dai ka fara son ta, tunda ka ganta da wani ka ji haushi?" Da ƙarfi ya ce, "No, ba zai yiwu ba." Wanka ya shiga ya shirya cikin ƙananan kaya ya fita. Motarsa ya nufa ya bar gidan, ya tafi gidan su abokinsa Kamal. Yana zuwa Kamal ya ce, "Yau kai ne a gidanmu Captain? Lafiya kuwa na ga kamar ranka a ɓace?" Murmushi ya yi tare da faɗin, "Lafiyar kenan." Kamal ya ce, "No, faɗa min gaskiya, ko dai ko dai." Hararsa ya yi ya ce, "Ka ga malam, dakata, ni me ya haɗina da ita?" Murmushi Kamal ya yi ya ce, Calm down abokina, me ya faru? Me ya faru? Faɗa min. A hankali ya labarta masa abin da ya faru. Ya ce, "Ni ba wannan ne damuwata ba. Ka ga akwai aurena a kanta." Numfashi Kamal ya sauke ya ce, "Abokina, na ji abin da ya faru, kuma gaskiya ba ta kyauta ba, amma kai ma da laifinka. In kana son ta, kawai ka riƙe matarka hannu biyu. Ba hujja ba ce ka ce ta jira sanda ka sake ta, ta kula wani. Kuma in ka lura, Zakiya yarinya ce mai buƙatar tallafin wani. Tunda ta rasa iyaye, tana son wanda zai ja ta a jiki, ya dinga faɗa mata gaskiya. Amma yanzu duk abin da ya zo kanta, shi za ta yi. Kar ka yi la'akari da cewa ba ka son ta. Ka ɗauke ta kamar su Basma, za ka gani. Ba wanda za ta yi shawara da shi sai kai." Wani gwauron numfashi ya sauke. Ya ce, "Abokina, na gode da shawararka a gare ni, kuma insha Allah zan yi aiki da ita." Ya ce, "Ba komai abokina, ni ma in ka saki ina so. Ka ji yayanmu?" Duka ya kai mai yana faɗin, "Ba ka da dama wallahi, Allah ya shirye ka." Sun daɗe suna fira, don a nan kaftin ya yi sallar isha. To tun da abin ya faru, ba su ƙara ganin juna ba. Yau ta yanke shawarar za ta je ta ba shi haƙuri a kan abin da ya faru. Da sallama ta shiga ɗakin, yana zaune a falonsa. Ya ɗago ya kalle ta, ya amsa sallamar. Ta masa kyau sosai. Cikin wata abaya take, an mata ado da duwatsu har ƙasa. Ta yi rolling mayafinta, ta tufke gashin kanta, sai ya kamar ta yi a cuci. Ta yi kyau sosai. A gefen ƙafarsa ta zauna ta ce, "Hamma, ina wuni?" Cikin sakin fuska ya ce, "Kin yini lafiya ƙanwata?" Ta yi mamakin sunan da ta ji ya kira ta da shi. Amma sai ta ce, "Lafiya ƙalau Hamma." Ya ce, "Masha Allah." Ta sunkuyar da kai tare da faɗin, "Dama Hamma, na zo ne in baka haƙuri akan abin da ya faru. Don Allah ka yi haƙuri." Sai ga hawaye ya fara wanke mata fuska. A hankali ya sauko ya durƙusa a gabanta ya ce, "Daina kuka kin ji ƙanwata? Daina kuka kin ji ƙanwata? Na daɗe da yafe miki." Ya ƙarasa faɗa yana goge mata hawayen da ya ɓata mata fuska ya ce, "Daina kukan haka. Ki daina ɓata min wannan kyakkyawar fuskar taki. Kin ji ƙanwata? Yi min murmushi." Ta ce, "To, Hamma na gode." Ya ce, "Mu ƙulla ƙawance daga yau. Kin zama ƙanwar Kaftin." Ta miƙo hannunta suka ɗaura. Tun daga ranar ya zammana ko da yaushe in dai yana nan suna tare. Duk ranar weekend sai sun fito yawo. Yanzu gaba ɗaya ji suke ba su da wata damuwa. Ita ce yanzu take kula da ɓangarensa, cinsa da shansa. Wataran ma har wanki take mai. Gaba ɗaya ta maida shi ɗan gata. Amma ita har zuciyarta tana yi mai ne a matsayin yayanta. Ba wai don tana matarsa ba. Don ita mantawa take wai shi mijinta ne. Kullum sai sun yi waya da Uncle Aboki, idan ya ce mata zai zo, sai ta ce ya bari yayanta ya ba shi dama. A haka yake ta haƙuri. A yau Uncle Aboki ya ce mata shi fa gaskiya ya gaji. Yau zai zo ya samu yayanta ya mishi magana. Don shi gaskiya yana son ganinta. Ta rasa yanda za ta yi da shi, don gaskiya tana matuƙar son sa, amma ba ta son ɓacin ran yayanta. Ya ce, "Kin yi shiru, ba ki ban amsa ba." Ta ce, "Shi kenan, Allah ya kawo ka lafiya." Ya ce, "Zan zo ƙarfe 5, na san lokacin ya dawo ko?" Ta ce, "Eh, ya dawo." Ya ce, "To sweetie na, ki min kwalliya mai kyau kin ji? Abar ƙauna." Murmushi ta yi ta ce, "To abin ƙauna, zan yi maka." Ƙarfe 4 daidai a ƙofar gidan nasu ya yi mai. Hon ya yi, wani soja ya taso da sauri ya buɗe. Yana ganin shi ya gane shi. Ya ce, "Barka da zuwa ranka ya daɗe." Murmushi Uncle Aboki ya yi ya ce, "Barka dai. Don Allah Kaftin ya dawo gida ne?" Da sauri ya ce, "Eh ranka ya daɗe. Ya daɗe da dawowa ai." Uncle Aboki ya ce, "To, don Allah ka yi min magana da shi. Ka ce masa ya yi baƙo."
Da sauri ya ce, "To, bari na yi masa magana." To masu sauraro.